To fa turƙashi, alherin Allah ya lulluɓe jamhuriyar Nijar. Shi kenan, ƙarshen alaƙar Nijar da Algeria ya zo ƙarshe sakamakon wani zagon ƙasa da Algeria ke yi a Nijar ɗin, wanda suka haɗa baki da ƙasar Faransa. Yanzu dai asiru ya tono. A ɓangare guda kuma, ƙasar Rusiya ƙarƙashin jagorancin shugabansu, wato jagoransu Putin, ya gargaɗi Algeria akan ta cire bakinta ta kuma janye dukkan wani lamari da zai sa ƙasar Mali, Nijar da kuma Burkina Faso su shiga wata damuwa da kuma ƙunci, wanda dai a yanzu haka za ku ji asirin kitimurmurar da suke shiryawa ta bayyana, kamar yadda za ku ji a yanzu haka ta bakin Sarauniya Mungu, 'yar gwagwarmaya mai kawo rahoto akan abubuwa da dama da suke faruwa da wani abubuwa da ake kitsawa. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar, muna muku fatan alheri, alherin Allah ya lulluɓe Nijar, Allah ya tabbatar da alheri a Nijar, Allah ya tsare Nijar, Allah ya kawo kwanciyar hankali da wadata a Nijar. Allah ya tabbatar da wannan kuɗi na Sahel, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya sa da alherin mu a cikin shi, amin ya rabbi. 'Yan uwa 'yan Nijar, labarin da zan ba ku yau shine na Bubu Mabel Jawara da shi da Pythagore. Pythagore ya fito ya ce ma 'yan Sahel gaba ɗaya, yara matasa masu zuwa wajen Algeria nema, ya ce su fasa, su fasa, su fasa. Ya ce maza duk wanda suke cikin zone kin Algeria ɗin wannan su komo. Ana nan ana kama mutane da ƙarfi, ana so a sa su cikin rebellion. Kenan yaran mu wanda suke zuwa wajen aventure ɗin wannan, ya ce su komo su fasa kwanakin wannan wajen wannan babu kyau. Yawwa, to shi kuma Bubu Mabel Jawara ya ba mu labarin cewa jiya armée malienne ta je Tesawa 10, wani gari yana nan frontière entre Mali et l'Algérie, ta yi halbi saboda Algeria ta taɓa Mali. Algeria ta je ta kirawo chef terroriste na Hamas, wanda su ne suke tada hankali wajen Israel da Palestine ɗin wannan, su suka zo suka kirawo, kuma da ƙanan chef rebelle wanda ake ce ma Alkabus, suka kira shi da wani malami hallo, babban malami Mahmudu Dikko na nan Mali, suka kai shi can Algeria, suka yi shawara ta yaya za a yi a zo a tada hankali a Mali, kuma kuɗi ne aka ba su. Yawwa, to ba idan da an yi haka nan sun yi rappelé ambassadeur ɗinsu, su ma Mali sun yi rappelé ambassadeur ɗinsu pour consultation. Sun ce suna so su yi shawara da ambassadeur ɗinsu. To ba idan da haka nan shi dai armée malienne ta tafi frontière kin Algeria da Mali, a kowane gari ana ce mishi Tesawadan. To nan ne rebelle, wasu rebelle na Bagaga nan suka je suka kwanta. Ashe Maliyan suna ganin su. To nan gurin shi an tafi an halaka su gaba ɗayan su kaf, an aika su lahira, hatta da shi Bagaga an aika shi lahira. Ga posting na mun samu ku buɗe ku gani. Yawwa, don armée malienne tana nuhin cewa in Algeria ta shirya, su ma sun shirya, duk abin da suke so su ma suna son su. Armée malienne ta nuna cewa mu ba mu shi ma tsoron Faransa ba, lantana ko kayan banza. Armée malienne kuma ita in Mali, journaliste Boubou Mabel Jawara ya ce Algeria ta tana lokacin tana neman independence ɗinta. Mutanen da aka tura Mali ta tura suka je suka kama ma Algeria, aka yi yaƙi saboda ta samu independence ɗinta, Allah kaɗai san su, ya san iyakarsu. Ya ce ta yaya za a yi harkar Mali a je a kirawo rebelle da terrorist a haɗu da su can Algeria, a tsara yadda za a yi a zo a tada Mali hankali? Kuma suka ce in don ku taimaki Mali ne, me yasa ba ku kiran gouvernement in Mali? Sai tsakanin ku ku kaɗai za ku yi réunion. Suka ce to duk abin da kuke so mu ma muna son shi. Ɗaya kenan. Kuma ba idan ka haka nan chaîne Arab ta huɗu ta ce da Saudiya, 'yan garin Saudiya da Qatar da Algeria su ne suke wannan tsare-tsaren, kuma ta ce Hamas, terrorist na Hamas aka je aka ɗauko aka kawo su Algeria yanda za su yi su tada yaƙi ko nan zuwa shekara 40 ma kar kwanciyar hankali ta samu a Mali, tunda tun dai akwai kwanciyar hankali a Mali su ba sa samu ba su saci arzikin Mali yanda suka ga dama. To yanzu dai tsakan da ake ciki dai, ita Algeria asirinta ya tono. Sanin kanku cewa Algeria tana nan tana waɗi tashi, tana neman ta sa a tada tashi hankali a cikin Sahara. Gaba ɗaya take so a tada tashi hankali cikin Sahara. Ta je ta ɗauko jihadist terrorist kidnappers na Hamas. Su ta je ta ɗauko ta yi shawara da su, kuma an ba su kuɗi masu ɗimbin yawa saboda su tada tashi hankali. To yau dai Papa Putin ya huta ya yi magana. Papa Putin ya ce ma Algeria, ku sani yau armée Mali ta da da ta yanzu ba ɗaya ba ce. Armée Mali inda kuka sani a da ta da ce, wadda kuka sani a yanzu Ya ce abin da zan gaya muku, AES wannan da kuke gani, babu army wadda take cikin Afirka wadda za ta iya mata. AES, Alliance des États du Sahel, kayan aikin da ke gare su babu shi kaf Afirka wanda yake da shi. Lokacin da kuke sayan kaya a wurin mu, tsahin kaya ne, sabbi sabbin kaya wanda aka huɗu ne yanzu, nouvelle génération, suke da AES. Yawwa, Algeria, ta yaya za a yi ki zo ki ɗauki kidnappers, 'yan sojan haya, 'yan sojan haya masu kashe-kashe, ɓarayi, ki zo ki kasa a cikin ƙasa, kai president kai shawara da su akan Mali? In kana da buƙatar wani abu wajen Mali, to gouvernement ɗin Mali zaka je ka tambaya. Ba ka da gaskiya ko ɗaya. Kuma ka sani lokacin independence ɗin Mali ta kama maka. In kai butulu ne baka san alheri ba, za mu maka rappeler, za mu tana maka. Lokacin independence ɗin Maliyan sun je sun yi yaƙi sun kama muku saboda ku samu independence. Ya ce kuma yau in ka ji an ce Algeria Russie ce, duk tamaka da kuke saboda Russie ta kama muku hannu ne. Ya ce yau da kaga ina kama muku ba don wani abu ba ne ba, saboda da kai da Mali kuna da hulɗa sosai, kuma bai yiwuwa mutum ya yi ma Mali ita kaɗai alheri bai ma maƙwabtanta alheri ba. Saboda albarkacin Mali ne kuke nan kuke ci. Ya ce ka sani sarai, yau in na saki hannunka babu Algeria. Yau in na saka maka hannu babu Algeria. To ka san cewa albarkacin Mali ne kuke ci. Kuma daga yau sai yau. Daga yau sai yau ka shafa ma Mali lahiya. Wani ka je ka ɗauko kidnappers a zo a yi reunion bisa Mali, wannan ba abun yi ba ne ba. A kwasa shi. Ka san inda dare ya maka tuntuni. Yawwa. Godiya take shi dai Papa Putin ya same shi ya wanke shi soso da sabulu. Yanda babanmu General Tchiani ya wanke Macron ko ya mishi tas, haka shi ma Papa Putin ya samu President Debun ya wanke shi soso da sabulu. To an ce President in Syrie Bashar al-Assad ya fito ya yi magana, ya ce alhamdulillah, kuma ya ce félicitations Papa Putin, abin da kai shi ne daidai. Yawwa, President in Iran shi ma ya fito ya yi magana, ya ce Papa Putin, Allah ya maka albarka, wannan abu shi ne kai daidai. Ya ce mutane da yawa suna da haushin Algeria, mutane da yawa suna raga ma Algeria saboda kai kana hulɗa da su. Ya ce mutane da yawa suna da haushin su, suna so su hudda haushin su a kansu, amma saboda kai ne ake raga musu. Yanzu sai su zo ce kuma su zo su haɗa mu wani gari haka nan, babu hawa babu sauka kawai haka nan. In suna buƙatar wani abu su je su roƙa mana. In suna buƙatar wani abu a Mali su je su roƙa mana. To daga yau sai yau. A shafa ma Mali lahiya. Kun ji abin da yake faruwa 'yan uwa 'yan Nijar, Ubangiji Allah ya sa mu ji alheri. Amin da sa Allah. Algeria asirinta ya tono, kowa ya san abin da take ciki, kuma kowa ya san abin da take nan take tsarawa, kuma kowa ya san ba ta da gaskiya. Yanzu an ce suna nan suna ta fisge-fisge, suna ta yawan kira, suna ta buga waya kaɗan kaɗan, duk su bugo waya sun rasa abin da yake musu daɗi. Su kuma Mali sun ce babu abin da ya sha musu kai, duk abin da suke so su ma suna so, in kun shirya mun shirya. Ku wanda ya fasa kuma ya ƙi Allah ya ƙi Annabi. Su mu je zuwa. Ku zuba mu zuba. Ku yi irin wanda kuka iya, mu ma za mu yi irin wanda muka iya. Mu nous sommes prêts à tout. To na ji an ce fa Algeria fa ta sare. Algeria ta sare tun da dai a kama ka akan munahuci, a kama ka akan sata. Ai daga nan gurin ma ƙarfin ka ya ƙare. To wannan kuma ma kaɗai ta ishe su. Yawwa, kin ga abin da ake ciki kenan yanzu. Me yake da suna? Abin da aka tsaida kenan, amma yara matasa masu zuwa wajen Algeria, Maliyan wanda suke can suna zuwa wajen Algeria ina wajen nema wajen frontier Algeria, Mali an ce duka su komo. An ce duka su komo. To me zai hana 'yan uwa 'yan Nijar mu ma namu yara duk wanda suke can wajen 'yan wannan su komo? Tunda Mali sun yi gargaɗi sun ce yara su komo, kenan mu ma namu su komo. Ɗaya kenan. Na biyu, muna kira ga gwamnatinmu. Wallahi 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 ta sa ido sosai ga ambassadeur ɗin na Algeria kuma da frontier ɗin Nijar Algeria. To Ubangiji Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi ya sa mu dace. Ni ce taku Sarauniya Mangu.
Les forces armées maliennes sont en alerte sur le terrain. C'est ainsi qu'entre la nuit du jeudi 21 au vendredi 22 décembre 2023, les vecteurs aériens ont procédé à des frappes chirurgicales sur des positions terroristes dans la localité de Tinzaouaten, à la frontière algérienne. Au total, six frappes ciblées ont été menées. S'immobilise. Un occupant descend et un autre s'approche. Le drone frappe.
To wannan kenan. Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu, ya iya mana, ya mana gamdakatar. Mai sauraro, ɗan takaitaccen rahoto ka saurara daga bakin 'yar gwagwarmayar nan Sarauniya Mungu, wacce ta kawo labari da ɗumi su cikin wannan safiya da muka wayi gari a yau ɗinnan, cewar ƙasar jamhuriyar Nijar Akwai alheri kuma alheri zai lulluɓe ta nan ba da jimawa ba. Haka zalika ƙarshen Algeria wacce take ƙoƙarin shigo-shigo ba zurfi ga jamhuriyar Nijar ɗin, a yanzu haka asirinta ya tonu kamar yadda kuka ji jawabi daki-daki dalla-dalla. Haka zalika a ɓangare guda kuma shugabansu Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya gargaɗi Algerian akan su mai da makamansu su tsaya tsayin daka wajen ganin sun fita daga cikin alaƙar da ta haɗa su da Nijar ɗin da kuma Malin da Burkina Faso, wanda wannan munafurci da kitififi na da suke shiryawa tsakaninsu da ƙasar Faransa, to a sharɗin ƙasar Algeria su ja bakinsu su yi shiru su koma ɓangare guda. Putin dai ya gargaɗi shugaban ƙasar Algeria akan wannan lamari da yake shigo-shigo ba zurfi ga jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a kwanakin baya dai ƙasar Algeria sun so su ƙulla alaƙa tsakaninsu da jamhuriyar Nijar ɗin, ashe shigo-shigo ba zurfi suke shirin yi wa jamhuriyar Nijar ɗin, Malin da kuma Burkina Faso. To wannan dai ta bayyana ta fito fili kamar yadda dai rahotannin suka bayyana mana a yanzu haka. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya ƙara tona asirin makirai da makircinsu, ya ƙara tona asirin azzalumai da zaluncinsu, ya ƙara kifar da gwamnatin masu zalunci, ya ƙara tabbatar da azzalumai akan gwiwoyinsu tare da nadama. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yi wa Janar Abdurrahmani Tchiani cikakken jagoranci har zuwa ƙarshen mulkinsa da ma kuma wanda zai karɓa bayansa. Muna godiya Ilahu Jalla mai duka da ka ƙara ɗora, muna roƙo Ilahu Jalla mai duka da ka ƙara zaunan mana da ƙasashen mu lami lafiya, ka kawo mana ƙarshen dukkan wasu fitintunu. Fatan alkhairi tare da fatan Allah ya iya mana. Mai sauraro, muna godiya tare da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Muna fatan idan wannan shine farkon kasancewarka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.